Raba da ku.
Allah shiga fata malam.
Eh.
Ni hajiya ta ce.
Eh.
Ni kuma direban ta ne.
Haka ne.
To nakan wuce in ga mutane suna taruwa a nan gurin.
Eh.
Sai na ce ni ma ya kamata in kawo ta saboda tana buƙatar taimako. A taimake ta.
Haka ne. Ai duk wanda ka gani a nan ya zo wajena to mugun abu ne. Ka san ni a zuwa wajena sai za a yi mugun abu.
Na san haka shi.
Ai ni aiki ya ke na mugun abu. Ka gane ko? Mugun abu ya kawo shi. Ai muna tara mutane, karanci in tara mutane 6,000 a nan tun rana.
Kullum ina ganin mutane.
To ai rabin mutane ma da ke taruwa a nan aljanu ne.
Haka ne?
Wallahi rabin mutane da ke taruwa a nan aljanu ne. Kai da ga aljani kamar a siffan bil'adama. Aljanu ne.
Ka san al'amuran malamai abun sai dai yalla bai.
Ai sai dai mu. Yawwa, ke hajiya me ke tafa da ke?
Wallahi malam, an mijina ne yake son ya ƙara aure.
Eh.
Kuma gaskiya ban son ya ƙara aure, na fi son ni kaɗai.
Kina sa a raba su.
Gaskiya.
Yau kuma kashe shi kike son a yi?
A'a, a raba su kawai.
Allah da kin bari an kashe shi.
A'a, a raba su kawai. Ban sa a kashe shi.
To shikenan.
Yiwu ne.
Allah ya so in kashe shi.
A'a, kar ka kashe.
Yanzu nan sa dan kurkutu je murɗe mai wuya.
Yanzu a kisa kisa yanzu.
A yanzu yanzu nan in na yi haka na zana dan na zana gunki ina haka sai kuyan wuyan matsiyaci ya kare.
A'a, Allah shi gafarta malam.
Kada auren dai kawai yiwu.
Kada auren yayi ko?
Gaskiya.
To gaskiya ki kashe kuɗi. Dole ki fitan kuɗi.
Ai inda kuɗi ne ba matsala.
To kamar da kenan, Allah shi gafarta malam.
Yawwa, tashin farko dai abin da nake buƙata. Dole yanzu ki je wajen Malam Tanimu. Malam Tanimu na bakin kasuwa.
Na gane.
Eh, dole ki samu ƴan shilan tantabara. Aure. Za ki samu aure kala tantabara guda biyu. Aure. Kin fahimta? Ina ganin ana sai da shi kamar 450 ne. Kin gane? Sannan kuma sai ki samu namijin goro. Yau dole sai kin samu namijin goro na naira 60. In an haɗa ya zama nawa?
510 kenan.
Naira 510. Sai a samu manja naira 60 ne. Gwangwani ɗaya naira 60. An haɗa ya zama nawa?
570 kenan.
570.
Eh.
To hajiya, 570, sannan kuma zaki ba da 1,000, zaki haɗa gabaki ɗaya zaki ba da 1,000.
Kuɗin aiki kenan.
Eh.
Kuɗin aiki 1,000.
A hadda kuɗin aiki 1,000.
Na gane.
Ya yi yawa ne?
Yayi daidai, yayi.
Ai in yayi yawa ba sai a rage.
Yayi daidai.
Gashi malam.
Eh?
Na baka wannan kyauta ne.
Hajiya.
Saboda gaskiya ba za ka iya yin aikin da nake so ba. Sai kuma nan ka kawo ni irin wa'innan wurin malaman ma yana cewa 1,000, wannan wani aiki zai mu. Wannan ba aiki ba ne malam, na baka kuɗin ka riƙe shi dan Allah, ka tashi mu tafi. Tashi mu wuce.
Ba su da za ka fata fatawa ina sura. Burin ma guda ka ta.
An zo gurin.
Wallahi yanzu yanzu ne mafarki. Ai yanzu yanzu ne mafarki.
Ko ke?
Ashe aljanin da ke kai na ɗazun mahaukaci ne. Wallahi mahaukacin ne. Wallahi mahaukacin ne.
To.
Hanyoyin sadarwar shi ba sa aiki yadda ya kamata.
Gaskiya.
Wallahi dan kulkutu in ka ƙara zuwa a daidai wannan lokacin zan ci ubanka. Baƙin ciki kake son ka mu? Hajiya, mafarkin nan da na yi ya nuna mun cewa akwai bala'i.
Gaskiya yanzu ka
Ai matan nan da kake gani ta je wajen babban boka. Bokan da muka yi kos ɗaya da shi. Wajen malamin mu da ya koya mana sihiri.
Ita wannan matan da take so da
Matan. Ai zaka tana can ana haɗa mugun abu a kanki.
Ai zaka nan.
Mugun abu take yi. Don wallahi da kin sake kin tashi kin shiga moto. Haka cewa yake.
Haka cewa.
Haka cewa. Kin ga saboda mugun abu yanzu aka tana can wajen malamin da muka yi koyi karatu tare da shi.
Eh.
Tana can yana mata tattabaru.
A kanta?
A kan ta haukace.
To hajiya dole ki miƙe tsaye.
Dole hajiya ki miƙe tsaye.
Ni fa na shirya kashe kuɗi ko da miliyan 10 ne ko miliyan
Yanzu dole za mu je mu siyo shanun Kamaru. Dole mu siyo shanun Kamaru guda shida. 470,000 yake. Kin gane? Sannan kuma dole akwai ɗan ƙananan abubuwa da za mu sa aljanu su yi.
To yanzu ya lissafi sai Allah shiga fata mara.
Eh?
Ai a gama lissafi sai a
A Eh.
Malam. Ka ga malam, yanzu da yamma zan tura direba ya kawo maka miliyan 7 da yamma.
Miliyan 7.
Na fi son ka mun aiki mai kyau. Ka san ka fito da kuɗin ka aiki.
A hajiya Na rantsi da Allah zan miki aiki da kyau.
Zai yi sosai. To, tura
Kin gani? Ba ta ka bata mata wa ilin sura.
Yanzu ka fara aiki. Miliyan 7 ma da yamma zan turo shi ya kawo maka.
Hannun gurin.
Miliyan 7 zai kawo maka shi da Aiki zai yi da kyau.
Hajiya, kin ga ban gama lissafa ba. Ba matsala, miliyan 7 zai yi. Yau ki je. Zan fara aiki tun daga yanzu.
Ba matsala.
In sa aljanu ne su kawo shanayen in fara aikin ko
Ko ma me za su kawo? Ka turo su yanzu nan in za su Za a kawo maka miliyan 7 da yamma ne.
Amma kin tabbata za a kawo kuɗin?
Ni da kaina da maka, ni nan da ka maka.
Dan Allah ka kawo.
Kanka da mu.
Kaji.
Kaka damu.
Ni ne da maka.
Za ka kawo Dan girman Allah ka kawo.
Ni ka tabbata aiki zai yi
Yawwa.
Kar ka damu.
Da yamma ƙarfe nawa?
Kamar ƙarfe 5 haka direba na zai kawo maka kuɗin.
Wannan kuma na nuna riƙe.
Ka riƙe shi, na baka.
To dan Allah dan Annabi a kawo, dan Allah ranka daɗe ka kawo.
Na gode sosai malam.
Ka ku je wajen wani.
A'a, ba za a je ko ina ba.
Yawwa.
Muna godiya, Allah shiga mata.
To ba matsala.
Ni dai abin da nake so, dan Allah a taimake ta mata aiki.
Dan girma ranka daɗe.
Kar ka damu. Ni dai a taimake ta mata aiki dan Allah.
Dan baka 3000 in ka kawo wallahi. Allah 3000. Allah sai baka 3000.
Ina godiya.
Yawwa.
Eh, na gode.
Da Allah ya kawo da wuri. In ba kawo kai ma za ka haukace.
Kar ka damu.
Yawwa. Kai! Wallahi matan nan mahaukaciya ce. Kai! Ina son miki a haka ma yanzu dubu da kin bani 1000 ma, Allah duba ina je da siya kalwa da wannan ba zai yi miyan yau ba. Amma saboda ba gida hankali. Wallahi dubu alƙur'an kuɗi ka bani ma duk kai. Ha? Ka
Salamu alaikum. Barka malam.
Wa alaikum salam. Kai. Rike shi kai. Ya kai. Yana bugu?
Wayan da kake ganin shi.
Yana duka?
Malam, yana duka fa.
Duka?
Wallahi yana duka, dan yanzu sumar da wani.
A to mu duka a gwada mana duka. Ba ne ce ku sake shi ba.
Ai ya ka kuwa.
Ƙarshe dai ka ce aljanu ne akan shi.
Eh to mu dai sani ba.
Eh? Matsuwan mun da kan shi. Fasira saka ba za fatawa irin sura. Ku sake shi.
A sake, ina duka ba.
Yana duka.
Ina zuwa. Fasira saka ba sa fatawa irin sura. Ku sake shi.
Anya ko malam?
Ka san waye ne ni? Ni ba zan zo na ga iyaka ka ce aljanu ne akan shi.
Eh to mu dai sani ba.
To ni har makabarta ina maruqiya.
Makabarta.
To idan bishiyan kuka ta gagara, ni nake mata ruqiya.
Allahu akbar.
Ku sake shi. Ai da kun ma faɗi mu. Ku riƙe shi kai.
Sai da na gaya ma.
Riƙe shi, riƙe shi. Kai. Kun yi kaɗan ko? Wallahi gashi na aiki ɗan kulkuki da ya taya ku ya danne shi.
Wa dan gulgu?
Wani aljanu ne. A kai, riƙe shi, riƙe shi. Wannan kan nashi in ya zabga ma mutum gore. Me ya same shi wai?
Wato ala gafarta malam, wannan da kake ganin shi. Ina iya cewa duk duniya ba wanda kashi tsoron mutuwa.
Duk duniya?
Eh, misali yanzu in aka yi rasuwa a nan layin, aka yi mutuwa a nan layin. To wallahi sati 3 bai shigo layin nan ba. Saboda tsoron mutuwa kawai. To sai jiya da daddare, bayan sun gama hira shi da abokin shi, wato Aminu shi kenan, wanda kuɗin suna tare suna kwana tare. Zuwa asuba, bayan sun gama hira sun kwanta bacci, zuwa asuba suna tashi daga bacci, shi wannan kenan ya tashi daga bacci sai ga abokin nashi ya mutu. To sai aka kira likita. Da aka kira likitan, sai likitan sai ya kalli gawan ya dudduba da sai ya ce to ai wannan gawan yanzu awanta 11 kenan da mutuwa.
Wato da gawa ya kwana kenan.
Da gawa ya kwana.
Na ga an kira sunan gawa sai ya firgita.
Ya haukace kawai gaba ɗaya, muka rasa gane kanshi.
Ya haukace.
Muka rasa gane kanshi.
Danne shi, riƙe shi da kyau. Kuka ce yana duka?
Yana duka.
Eh to wannan
Dan yanzu haka ya sumar da yayan shi yana asibiti.
Ya sumar da yayan shi.
Ya sumar.
To ku riƙe shi kai ya ƙara sumar da wani. Ku riƙe shi. Riƙe shi, a riƙe wannan nan. Riƙe. Kuma dinga matsar da shi bayan ku haɗa shi da jikinku ne.
Okay.
To ai da kace yana tsoron mutuwa.
Yana tsoron mutuwa sosai.
To wannan ƙaramin aiki ne. Ku riƙe shi.
Okay.
Ka riƙe shi sosai. Riƙe kan nan. Ni kan na fi tsoro ma. Fasira ta ga fasa fitowa irin sura. Wannan ma ta tsinta wurin ma kuma. Yayi.
Yayi a sake shi?
Eh, ka san ƙasa ba ta, a kai ka sake shi, riƙe shi. Ka san ƙasa ba ta faɗi mana ƙarya.
Gaskiya.
Yanzu yadda za a yi. Kaga nan kabari ne.
Eh.
Ka gane? Nan kabari ne. To dole abin da ƙasa ta nuna min cewa za a je a same shi. Ka fahimta? Za ku haɗa shi da gawa.
Eh.
Sabon mutuwa. Yawwa, shi wannan gangan jikin shi na cikin kabari, kan shi na waje.
Okay.
Ku sake ni. Ku sake ni wanda Allah. Ku sake ni. Malam. Da waye da kwana da gawa? Kai kuma ko ni?
Ku riƙe shi mu je ku sa shi aka cikin
La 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 la, ku taimaka mu. Ku kashe ni. Ku taimaka min dan girman Allah. Wai Allah na Lafiya wallahi, wallahi na samu lafiya. Na samu lafiya wallahi tallahi. Kun yi da kuka
Ku yau sashi aka bari. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, na san a daidai wannan lokacin duk wanda ya kalli wannan comedy na san ya samu nishaɗi. To zan yi amfani da wannan daman in muku tallan wani channel. So da yawa dama akwai channel ɗin da suke abubuwan nishaɗi da sauransu, amma yana nan a ɓoye, mutane ba su san su ba. To ga wani guda ɗaya na fito muku da shi fili mai suna The Jokes TV. The Jokes TV suna abubuwan, suna sa waƙoƙi, suna sa comedy, suna da aktoci da ke musu shirya musu comedy da suke sawa a channel ɗinsu. Sannan duk wani abubuwan da ya danganci sabon al'amari zai shigo Kannywood, za ka same shi a The Jokes TV. Da Allah ku je YouTube ku yi subscribe ɗin The Jokes TV. Kai ko ba za ku yi subscribe ba, ku je ku kalli shirye-shiryen su masu ƙayatarwa, ta yadda in ka kalla yau, to wannan labarin da nake faɗi maka, kai za ka ba mu wani cewa ya je ya subscribe ɗin The Jokes TV. Na gode. Naku mazaje ne wanda kuka fi sani da Malam Hudu, baban Siyama, mijin Ladidi, baban ɗan Ila da Kasimu da kuma sauran akafta.
Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.
Suwaye?
Mazaje ne.